Gaskiya da na fito kan, mutane ma wasu suna zuwa daga wani waje suna kallo na, kowa na shige ana nuna ni, amma dai ban damu da hakan ba. Kuma daga ƙarshe da suka ga na buɗe shago na fara sana'a, a cikinsu ma suna zuwa suna samu na akan su kawo 'ya'yansu su nemi su koyi sana'a.
Mafi yawancin waɗanda suka yi zaman gidan gyaran hali na fuskantar tsangwama daga jama'a, abin da yake sa daga yawa daga cikinsu yanke ƙauna ga makomar rayuwarsu. Sai dai Zakariya, wadda ya shafe shekaru 6 a gidan gyaran hali na Billiri da ke jihar Gombe, ya jure tsangwamar kuma a yanzu haka yana ci gaba da yin abun kai, har ma rayuwarsa ta zama abun koyi. Matashin ɗan shekaru 27 na ci gaba da yin sana'ar da ya koyo a gidan gyaran hali na Billiri, inda a yanzu haka ya mallaki shago da a ciki yake haɗa takalma da jakukkunan hannu.
Gaskiya lokacin da aka kai ni prison ɗin Billiri, a lokacin dai da na shiga prison ɗin Billiri, saboda na ga dai ana sana'o'i daban-daban kala daban-daban. Ni ma da na ga ana yi, na yi sha'awar na ga na fara yin wannan sana'a. Saboda mai gidan Christopher Peter yana ba mu shawari akan cewa idan an kawo ka wannan gida ba wai ka gama rayuwarka ba ne. A gidan nan akwai sana'o'i da yawa, duk wanda kake so da ka koya, kuma ba takura babu komai ba tare da iyayenka sun biya kuɗi ba. Ya sa ni ma na yi sha'awan haka, ni ma na shiga na fara koyo.
Tsangwama daga jama'a dai ba sabon abu ba ne ga waɗanda suka yi zaman gidan kason, kuma shi ma Zakariya ya fuskanci irin wannan lamari.
Gaskiya da na fito kan, mutane ma wasu suna zuwa daga wani waje suna kallo na, kowa na shige ana nuna ni, amma dai ban damu da hakan ba. Kuma daga ƙarshe da suka ga na buɗe shago na fara sana'a, to wanda suke gani na ma ake nuna ni ake ɗan zagi na, ai ka je gidan yari da sauransu. Kuma yanzu ni na gode wa Allah, wanda wasu a cikinsu ma suna zuwa suna samu na akan su kawo 'ya'yansu su nemi su koyi sana'a. Wani ma yana cewa nawa zai biya a koya wa ɗansa.
Matashin a yanzu ya kaɗu sosai kan yadda tsoffin abokansa da suka yi zaman gidan gyaran hali tare ke komawa munanan ayyuka, inda ya alakanta hakan da rashin samun wani tallafi daga ɗaiɗaikun jama'a ko gwamnati.
Da shi ma. Gaskiya shi kan wannan shi kullum yana cikin shaye-shaye, amma kuma Christopher Peter da na ba shi shawari na kira shi na ce ga shi ya fito kuma ya iya sana'a, amma ya koma wajen shaye-shayen, amma kuma ya cire kuɗi a aljihunsa. Na sani ya cire naira 150,000 ya ba sa akan cewa ya siyi kayan aiki ya fara yi ko a gida. Kuma gaskiya da taimako na Ubangiji, gaskiya abun ni ma ya bani sha'awa. Dan ni ma bani da hali ne yasa sosai, amma na ba da gudunmawan fiya irin na takalmi zuwa ran guda ɗaya da wani waye-waye, kuma da ikon Allah yana nan yana ci gaba da sana'ansa a ƙofar gida, kuma ana zuwa ana siya.
Zakariyan a yanzu na da burin ci gaba da karatu domin ya ci gaba da taimakawa wajen bunƙasa jama'a da basirar da Allah ya yi masa. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.